Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe kashi na 26. Baka da wani aibu Alhassan, amma wannan hasashe ne kawai na zuciyata wanda bana fatan hakan ya kasance. A sanye ya furta, to Umma, bara mu je mu ƙara duba, amma dan Allah ki kwantar da hankalinki. Murmushi kawai ta saka masa, suka tashi suka fita. Ba su dawo ba sai bayan sallar isha, suka shigo cikin gidan da mutuwar jiki. Ba a ganta ba ko? Anta Sawama ta furta yayin da suke shigowa cikin gidan. Sai da suka zauna, kana Amira ya ƙarfin halin faɗin, Umma, ba a dace ba. Ta sauke ta goyon ajiyar zuciya kafin ta ce, Amatullah amana ce a gare ni. Ba zan so duk abin da zai cutar da ita ba. Yanzu ban san halin da take ciki ba. Umma, ni babu abin ma da nake tunani kamar tijara da mahaifiyarta za ta yi mana idan ta ji wannan magana. Amira ya zancen cikin tashin hankali. Haka suka kwana a zaune, yadda suka ga rana haka suka ga dare. Washe garin ranar da ke nake iya buɗe idanuna. Na jigata, na zama majinyaciya tuburan, ko yatsun hannuna bana iya ɗaga. Doye da na so na tashi na gabatar da sallah asuba na kasa tashi. Haka na ci gaba da zama yashi a wajen, numfashi na na fita da wani irin sauti mai ban tsoro da haifar da firgici. Ya subhanallahi, lafiyarki kuwa? Na ji an jefa mana tambayar lokaci guda ana ɗagon daga inda nake yashe. Dishi dishi idanuna suke gani. Wacce ta taimaka min daren jiya ne ta nuna min banɗaki. Lafiyarki kuwa? Kina ji na? Ta ƙara watsa min tambaya tana riƙo hannuna, ta sa a cikin nata tana murza a hankali. Da kyar na iya raba tsakanin haƙwarana da suka manne da juna, kamar wadda aka sanya mayan ƙarfe a tsakaninsu. Na furta zancen can ƙasan maƙoshina. Da Allah ki taimaka min da ko ruwa ne na sha, kar yunwa da ƙishirwa su yi ajalina. Bata amsa mana ba ta tashi ta fita. Ba jima ta dawo ta miƙo min buredi da shayi. Ban yi wata wata ba na karɓi kofin na kafa a bakina. Sai da na sha kusan rabi kana na dire kofin. Na soma yaga biredin ina ci hannu baka hannu ƙwarya. Take na ji cikina ya murɗa. Na ji kamar ana ɗaɗɗaure mini dukkanin kayan cikina. Ba shiri na fita waje da sauri na dinga kwarara amai kamar zan amaye da dukkanin kayan cikina. Sai da na galabaita, jikina ya sanyi ƙalau, ko tashi daga wajen na kasa yi. Ta fito daga ɗakin tana ta jeranta mini sannu. Ta kawo mini ruwa na kuskure bakina, na wanke fuskata, kana ne a laula. Ta riƙe ni muka shiga cikin ɗakin. Ita ta gyara wajen da na yi amai, ta da ta zauna a gefe na, har sai da na idar da sallah asubahin da na yi a makare, na shafa addu'a da na yi, kana na waigo ina kallon ta. Kafin na magana ta riga ni. Sannu, ya jikin naki? Na ƙirƙiro murmushin da iyakacin leɓe na na dasa a fuskata. Kafin na ce, alhamdulillah, da sauƙi. Na gode sosai da irin kulawa ki gare ni. Gashi ni kuma ko sunanki ban sani ba. Dan da na soma magana take kallo na, har na kai aya. Ta gyara zama kafin ta ce, sunana La'aniyatu. Na waro idanuna waje cikin mamaki na maimaita sunan La'aniyatu kuma. Ta gyaɗa mana kanta. Sunana kenan. Baki taɓa cin karo da irin sunan ba ko? Gaskiya tunda nake ban taɓa jin makamancin irin wannan sunan ba. Amma kuwa kin san ma'anar sunan? Ina kuwa zan san ma'anarsa, ni dai sunan da mahaifiyata ta sa min kenan. A ce wata sunan ne ya mata daɗi, kuma da shi kowa yake kira na tun tasowata har yanzu da nake miki wannan magana. Turƙa shi. Ita ma mahaifiyata ke a cikin gidan nan take? Ƙwarai kuwa, Hajiya Babba ita ce mahaifiyata. Maƙwat, na haɗiye wani miyau mai ɗaci daga maƙogarona yana sauke ɓoyayye ajiyar zuciya. Ban san lokacin da zufa take to mini ba, na fara fifita da bakin hijabina. Ke kuma meye sunanki? Kalamanta suka yi nasarar dawo da ni cikin hayyacina daga karatun wasiƙa jakin da na afka. Sai da na furzar da zazzafin iska daga bakina kafin na ce, sunana Amatullah. Daga wani gari kike? Dan na ga alamar ke ba 'yar cikin garin nan bace. Tun daga yanayin Hausa ki na gane haka. Sannan me ya rabo ki da gidan iyayenki? Na ja dogon numfashi na fesar kafin na yi jarumta faɗin, sannan a hankali zaki san komai game da ni. Amma kafin zuwan wannan lokacin, ina so ki mana wata alfarma guda ɗaya. Ta gyara zamanta alama tana ji da sauraro na. Hakan ya bani damar ci gaba da magana cikin ƙwarin gwiwa. Ina son na san wasu abubuwa dangane da tsarin gidan nan, wanda za su taimaka mini wajen gudanar da rayuwata a cikin gidan nan ba tare da wata matsala ta faru ba. Ta ɗan yi jim tana ta kallo na, kafin can ta furta, da farko dai kowa da kika gani a cikin gidan nan, zaman kanta take yi. Mafi akasarin su iyayensu ne suka kore su, ko kuma suka aikata wani mummunan abin kunya wanda ya hana su zama a gidan iyayensu. Ala dole suka haɗo kayansu suka baro iyaye da danginsu.
Wasu kuma sun gagari iyayen nasu ne, shine suka sallama su, suka shigo duniya. Da yawan matan da zaki gani a cikin gidan nan akwai bakin uwa a kansu. Wannan dalilin yasa ba sa kunya ko shakka aikata komai. Abu na biyu shine komai na gidan nan na sayarwa ne. Hatta ruwan da zaki wanke idanunki da shi. In har kina son zamanki a cikin gidan nan ya tsawon rai, dole sai kin zama fitsararriya ta bugawa a jarida, wacce ba ta barin ko ta kwana. Sai kin zama wacce ba ta raina ruwan shuka, wacce duk wanda ya ɗaga mata ɗan yatsa sai ta karya shi komai tsufa ko furfurarsa. Ba shiri na dafe ƙirjina, na shiga uku. Wani irin zama ne wannan? Sannan wace irin sana'a matan gidan nan suke da suke iya ɗaukar nauyin kansu? Tunda komai na sayarwa ne a cikin gidan. Ta murmusa kafin ta furta, kowace da kike gani tana da hanyar da take kawo mata kuɗi. Sai dai mafi akasarinsu jikinsu ne jarinsu. Jikinsu suke bayarwa domin biyan buƙatunsu. Suna hulɗa da manyan mutane masu madarar kuɗi da masu riƙe da madafan iko. Ummata tana da ɗaurin gindi a garin nan, don ta san manyan mutanen da suke da ikon juya lamarin jihar nan. Shi yasa take cin karanta babu baka, babu wanda isa ya taɓa ta ya kwana lafiya. Kika ce jikinsu suke bayarwa don biyan buƙatunsu? Zina fa kenan ko? Ƙwarai kuwa, kuma ke ma ina mai tabbatar miki idan har kika zauna a cikin gidan nan, a kwana a tashi wata rana sai kin bi layin da suka bi. Dan shi kaɗai ne hanyar rayuwa a cikin gidan nan. Shi kaɗai ne mafita ga duk wata macen da take zaune a cikin gidan nan. Na zabga tagumi da hannu biyu ina sauke numfashi wani na bin wani kamar wacce ta yi gudun ceta rai. Da dafa kafaɗuna, ba ki da wata mafita da ta wuce wannan. In kuma ba haka ba, sai dai yunwa da ƙishirwa su yi ajalinki. Don ko mutuwa zaki babu mai kawo miki ɗauki a cikin gidan nan. Kowa harka gabansa yake yi, babu ruwan wani da wani. Kin ga rayuwar cikin gidan nan? Rayuwa ce da babu imani a cikin ta balle tausayi. Don haka tun wuri ma gara ki yi ɗamara. Na furzar da zazzafa iska daga bakina kafin na ce, babu wata mafita sai wannan? Ni wallahi ko aikatau ne zan yi dan na ciyar da kaina. Ta yi ƙuri tana kallo na kamar ba da yaren Hausa na yi magana ba. Ba na ce miki babu ba, amma dai na sanar da ke abin da yake a zahiri ne. Idan tun farko kin ga ba za ki iya ba, ina mai baki shawara tun kafin tafiyar ta nisa, gwara ki koma gidan iyayenki. Dan na ji ana cewa mutuncin kowace mace a iske ta a gaban iyayenta komai talaucin su. Ina takaicin ganin yadda kullum a cikin gidan nan sai an yi baƙin mata, wasu sa'annina, wasu ma na fi su shekaru. Kafin na magana aka ɗago labulen ƙofar ɗakin babu ko neman izini. Aminu ya faɗo cikin ɗakin, ya bi mu da kallo kafin ya ƙaraso ya zauna. La'aniyatu ta manyan gari. Wannan ɗin ma kin zo ki hure mata kunne ne kamar yadda kika saba? To ina son ki san wani abu guda ɗaya. Duk abin da kika ga ya sa ɓera ya fito daga raminsa ya faɗa wuta, to haƙiƙa ya fi wutar zafi ne. Ta banka masa harara tana cuno baki, ta ce, ni fa ka daina ɓata min suna. Sannan ni ba wani hure mata kunne da na zo na yi, na dai faɗa mata gaskiya ne. Sannan ban mata dole ba, in ta ga dama ta yi amfani da abin da na ce da ita, in ta ga dama kuma ta watsar da shi a nan inda muka yi magana. Tana gama faɗin hakan ta tashi ta fita tana ƙananan maganganu. Ina kwana, an tashi lafiya? Na gaishe shi cikin girmamawa. Maimakon ya amsa sai ya jefo mini wata tambayar ta daban. Ba nan ne ya kawo ni ba. Na zo in ji hukuncin da kika yanke ne. Na sadda kaina ƙasa ina sauke tagwayen ajiyar zuciya kafin na ce zan zauna. Za ki zauna? Ya maimaita abin da na ce, na gyaɗa masa kai alamar E, da hakan ya bashi damar ci gaba da zancen daga inda ya tsaya. Kin yi kyan kai, kuma ina mai tabbatar miki da cewar ba za ki da na sanin zamanki a cikin gidan nan ba. Tunda na fara ganin ki na hango wani abu a tattare da ke, bariki za ta yi miki riga da wando. Na yi hanzarin katse shi, ni ba bariki na zo yi ba, zan nemi sana'a da zan riƙe kaina da ita. Ga mamaki na sai na ga ya fashe da dariya har yana riƙe ciki. Sai da ya mai isassa kafin ya ce, ba yau na saba jin irin wannan kalaman ba. Hasali ma duk wacce kika gani a bariki da irin waɗannan kalaman take farawa. Amma idan tafiya ta tafiya sai zancen ya sauya. Da kafar ki zaki zo kina neman wanda zai kwana da ke. Na rintsa ido tare da kai hannuna na toshe ƙofofin kunnuwana. Ba zan taɓa aikata zina ba. Lokaci ne zai tabbatar da hakan 'yan mata. Yanzu dai akwai wani abin da kike buƙata ne? Babu wani abu da nake buƙata, don wanda ka kawo jiya ma ban yi amfani da shi ba. Sama ko ƙasa na neme shi na rasa. Ai manta ne ban gaya miki ko filin tsakar gidan nan zaki fita, ki ja ƙofar ɗakin ki rufe da mukulli ba. Dan akwai ɓeraye masu siffan mutane a cikin gidan nan, da kuma masu dogon hannu. Zan karɓo mukullin ɗakin a wajen Hajiya Babba, sannan zan tawo miki da abin kari. Bai jira abin da zan ce ba ya tashi ya fice ya bar ni a zaune a cikin ɗakin. Mamaki ya hana ni ƙwaƙwaran motsi.
So nake ne karatun Ƙur'ani, amma ban ga alama zan samu littafin Ƙur'ani mai girma a cikin gidan ba. Don haka na kifa kaina da gwiwata ina karanto abin da na haddace a cikin kaina. Da kin bar karatun nan tukuna kin sa wani abu a cikin ki 'yan mata. Na jiyo murya Amina a tsakiyar kaina. Na ɗago ina duban sa yayin da yake aje wata baƙar leda a gabana, kana ya miƙo min wani ɗan mukulli. Na kai hannu na amsa. Wannan shine mukullin ɗakin. Duk inda zaki motsa ki ja ƙofar ki ki rufe. In ba haka ba kuwa an dinga yi miki sakai da ba ruwa kenan. Wata ran hatta tabarma da kike kwana akan ta sai an ɗaga ki an ajiye ki a gefe an ɗauke ta. Insha Allahu zan riƙa rufewa. Da kin yi kyan kai kuwa. Ga abinci nan ki samu ki ci. Zan ciye da ke na tsawon sati guda kafin ki waye da wasu abubuwa. Daga nan kuma zan bar ki da halinki ne. Ke za ki fita ki nemo ki ciyar da kanki. Har ni ma na raɓa a jikinki. Jikina ya sanyi ƙalau, na kasa cewa komai. Har ya fita ɗakin na daɗe zaune inda ya banni ina saƙa da warwara a cikin raina. Ganin yunwa na neman yi min lahani ya tursa samun na jawo leda na buɗe. A warace da biredi sai fiye wata guda biyu. Na soma ci don maganin yunwa ba don ina jin daɗi ko ɗanɗanonsa a kan harshe na ba. Sai da na cinye tas na shanye ruwa guda ɗaya na bar ɗaya na nemi guri na kwanta. Ban san adadin awannin da na kwashe ina bacci ba, sai hayaniya da na ji kamar a cikin mafarki ce ta tashe ni. Na fito ƙofar ɗakin na tsaya domin ganewa idanuna abin da ke faruwa. Kowa tana tsaye cirko-cirko a filin tsakar gidan, yayin da wata matashiyar budurwa ta sha ɗamara kamar mai shirin zuwa filin gwabzawa, sai bala'i take kamar za ta yi aron baki.
Dama na daɗe da fahimtar duk 'yan gidan nan hassada suke min, sun ƙi jinin su gani da wani babban kamu. Tun da na haɗu da Alhaji Bashiru yake min ruwan sulalla ake hada min magana. Shi ne yau dan an ga bana nan aka haɗa baki za a yi min tsakiyar da babu ruwa. Shi ne aka je har cikin ɗaki aka tsegunta masa cewa wai ba shi kaɗai yake zuwa wajena ba. To kwaron kwatsa dubu ba zan lamunta ba. Ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa ko a fito min da munafukar ko kuma na banka gidan nan wuta kowa ya ƙone.
Kamar wacce aka jefo haka Hajiya Babba ta fito daga ɗakinta tana bala'i.
Wace shegiya ce mai tsinin baki nake ji tana ambaton ƙona min gida? Hajiya ni ce, munafurci aka haɗa min. Dan an ga bana nan shine da Alhaji na ya zo aka je ɗaki aka tsegunta masa wai ba shi kaɗai yake zuwa ɗaki na ba. Ke Farida 'yar mutan gabas, sa idonki a cikin nawa ki kalle ni da kyau. Idan biki shirya ba har ki ba kika shigo cikinta, to ki koma ki je ki nemi iliminta sannan ki dawo. Ke yanzu akan wannan abin ne zaki zo kina wani tada jijiyar wuya har kina ikirarin ƙona min gida? Ke yanzu sai na zauna da ke na fassara miki ma'anar wannan karatun da ake faɗi na duk wanda ya maka kankara kai masa na rodi? Ke ma ai ware rana zaki ki je ki tara alhajin wata ki fanshe abin da aka miki. Yo ai dama bariki alalan gero ce, duk wanda bai iya ba kwaɓe masa take yi. Don haka kowace ta gama harkokin gabanta ta watse, na kashe wannan kes ɗin.
Sumi sumi na ga kowace ta ja jikinta ta koma ɗakinta bayan an gama jefa juna harara da kallon uku saura kwata. Ni ma koma cikin ɗakin na zauna, ina ta jira na ji an yi kiran sallah azahar, amma shiru kamar an aiki bawa garinsu. Ganin wankin hula yana neman kai ni dare na ɗauki ɗaya fiye watan da na ajiye, na fito na yi alwala da shi, na shiga na yi sallah azahar. Yana zaune inda na yi sallah, la'aniyarta ta shigo. Muka sakarwa juna murmushi kafin ta ce har ya tafi kenan? Waye? Aminu mana, tauraro mai wutsiya ganin shi ba ganin alkhairi ba. Na saki takaitaccen murmushi ba tare da na ce da ita komai ba. Kin ga mutumin nan kusan rabi da kwatan matan gidan nan shi ya kawo su. Kuma duk wanda suka kwanta da shi ya biya su sai an cire masa nasa kasan mai tsoka a ciki. Wani zubin har ɗaukar su yake kai su wajen manyan mutane su yi haramtacciyar mu'amala. Akan kuɗi babu abin da ba zai iya aikatawa ba. Kuma ke ma ina mai tabbatar miki da cewa duk wannan rawar kafa da ɗawainiyar da yake yi a kanki zai fanshe su tsaf har da riba. Na yi shiru na kasa cewa komai, sai can na furta Allah ya kyauta, shi kuma ya ganar da shi. Bata amsa ba illa taɓe baki da tai tana ɗauke kanta gefe. Tun ɗazu ina ta zaune a nan ina jiran kiran sallah amma shiru. Kiran sallah dai. To ai ko zaki shekara a nan ba za ki taɓa jin kiran sallah ba. Tun daga farkon layin nan har ƙarshen sa babu masallaci, islamiyya ko wani majalisi da ake koyar da faɗin Allah da manzansa. Ki in taƙaice miki bayani babu wani ɗan arzikin da yake biyowa ta layin nan. Dan du mutunci da ƙimar ka in aka ganka a layin nan, daga rana ba za a ƙare maka kallon mutunci ba. Idan kin ji ana faɗin layin jahannama, to layin nan kenan. Na sauke ƙato a jiya zuciya ina dafe ƙirjina da ya buga kamar zai faso. Ta kalle ni ta saki murmushi. Mamaki kike yi ko? Na gyaɗa mata kaina da hakan ya bata damar zarcewa da faɗin in dai mamaki kike yi, to yanzu kika fara. Dan sai an waye gari wata rana kin daina jin mamakin wasu abubuwa. Allah kyauta. Na furta a taƙaice. Bata amsa min ba, Har sai da na ƙara cewa, don Allah yanzu ƙarfe nawa ne? Fitowa ta daga ɗaki da ya ƙarfe 4 saura. Na yi zumbur na miƙe ina ta da iƙamar sallar la'asar. Har na idar da sallah tana zaune tana kallo na. Na shafa addu'a da nai, kana na fuskanto ta. Da Allah ina neman wani taimako. Faɗi kanki tsaye, matuƙar zan iya to kin same shi kin huta. Ina so na zagaya cikin unguwar nan ne, dan kafin wa'adin da Aminu ya ɗibar min na ciyar da ni ya cika. Ina so na tsaya da ƙafafuna ba tare da na bi hanyar ragowar sauran mutanen gidan nan ba. Za ki sha wahala ne kawai, dan kaf unguwar nan bana tunanin za ki samu aikin da za ki kare mutuncinki da shi. Idan har kin san cewa ba bariki kika fito ba, me yasa tun farko kika baro gidan iyayenki? Na ja dogon numfashi na fesar kafin na furta, wannan wani labari ne mai zaman kansa. Wata rana zan baki labari na. Yanzu dai ina so na fita don na lura zama bai kama ni ba. Bara na duba idan ummata ta yi bacci sai mu fita a raka ki. Bata jira abin da zan ce ba ta tashi ta fita da sauri. Ba jima ta dawo. Mi sauri mu fita. Ta yi bacci, na san kuma ba za ta tashi ba wataƙila sai nan da zuwa dare. Dan ta shawu ta yi tatil. Na yi sakake ina kallonta. Ganin bani da niyyar motsa ya sa ta ja hannuna ta jijjiga ni. Na dawo cikin hayyacina daga dogon mamakin da na faɗa. Ta ɗauki ɗan makullinta muka fito. Ta ja ƙofar ɗakin ta rufe da makulli. Muka fita zaure. Muka yi kicibis da wasu samari biyu suna shigowa. Kamar za mu gogi juna da su, amma duk da haka sun ƙi matsawa. Sai ma ƙara matso mu da suke yi. Gamba, ka bani hanya na wuce tun kafin ne maka rashin mutunci mai wasali. Ya fashe da dariya. To ki yi mana, wani dare ne jemage bai gani ba la'aniyatu? Ni fa babu wani nau'in rashin mutunci da ban gani ba. To dan kin yi naki a matsayinki na ƙaramar 'yar bariki ma ai ba zai wani ɗaɗara ni da ƙasa ba. Ɗayan ya saki tsaki yana banka mana harara. Ni wallahi na rasa abin da ka gani a jikin wannan ƙwallon yarinya da ka nace mata. Na rantse da sarkin da ke busan numfashi, ko a yau ne niyyar kwanciya da yarinyar nan, babu makawa sai na yi ko da amincewa ta ko babu. Bar ganin wai uwarki tana baki tsaro da kariya yarinya. Kanku ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya ya ce ni wanka nake. La'aniyata ta yi zancen cikin matsanancin ɓacin rai, tana jan hannuna muka raba ta gefensu muka wuce. Tun da muka fito bata ce da ni komai ba, kuma ba mu fasa tafiya ba kamar yadda bata sanar da ni inda muka nufa ba. Sai da muka yi nisa kafin na ce mata, na ga kamar ranki ya ɓaci akan abin da samarin can suka yi miki ko? Kar ki damu, zan koya musu hankali ɗaya bayan ɗaya. Na saci kallonta kafin na ce, su waye ne su ɗin? Sannan me yasa suke cin irin wannan alwashin a kanki? Ta ja dogon numfashi ta fesar, sai da ta shafe wasu mintuna ba ta yi magana ba. Ki yi haƙuri idan abin da na faɗa ya sosa miki rai ko kuma bai ki ji daɗinsa ba. Kar ki damu, babu komai. Ba kowa ba ne su ɗin face 'yan iskan garin da suke taruwa a gidanmu. Gani suke yi don kasancewa ta 'yar magajiyar karuwai da 'yan daudu, shikenan nema 'yar iska ce. Ba su san cewa baƙar tukunya takan iya fitar da farin tuwo ba. Na jinjina kaina alamar gamsuwa da dukkanin zantukanta. Haka ne kam, ke san lamarin mutane sai a hankali. Kin gani nan, tunda na yi wayo na iya bambance tsakanin launin fari da baƙi. Daidai da rana guda ban taɓa jin rayuwar da mahaifiyata take yi tana burge ni ba. Tun ina ƙarama na tashi da tsana da ƙyamar irin rayuwar da take. Tun kafin na san haramcin abin a addinance, nake jin tsanarsa a cikin raina. Mutane da yawa sun sha kawo min farmaki, amma Allah ya kuɓutar da ni. Da kuma taimakon ummata, don ita ma bata yarda da ni rayuwar da take yi ba. Tana bani tsaro da kariya ta kowace fuska. Ƙirjina ya min nauyin gaske da na kasa cewa komai illa binta da ido da nake yi. Ganin yanayin da na shiga yasa ta sauya magana. Ina ta surutu ma, na mance ban nuna miki wuraren ba. Na saki takaitaccen murmushi da hakan ya bata damar ɗaurawa daga inda ta tsaya. Kin ga layin nan? Shine layin na isa. Duk wanda kika gani ya fito daga cikin layin nan, to ya ci ya da kai ne. Dan duk wanda ya zo ya gina muhalli a cikin layin nan, wani kusa ne daga gwamnati ko kuma wani hamshakin ɗan kasuwa. Ko kuma irin waɗanda iyayensu suke sato kuɗin gwamnati su tara musu. Idan aka rasa abin da za a yi da shi, sai a zo na a gina gidaje da su. Ana zuwa huta duk ranakun ƙarshen mako. Mafi yawan 'yan matan gidanmu nan suke zuwa suna sheƙe ayarsu. Da zarar yamma ta kawo kai, za ki ga kowace yarinya mai ji da kanta ta ci kwalliya ta zo bakin layin nan ta tsaya, daidai lokacin da masu gidajen suke dawowa daga aiki. Idan kin kasance cikin masu rabo daga nan sai ki dace, wani alhajin ya wub da ke, shi kenan kakakki ta yanke saƙa. Na sauke numfashi mai nauyi ina ƙarewa faɗin layin kallo. Sai da na ƙare masa kallo tsaf kafin na furta, lallai kuwa layin na isa. Ga tankama tankaman gidaje nan da shimfiɗaɗɗun tituna. Sai ma kin ga cikin gidajen, aljannar duniya kenan. Ga faffaɗan fili, tsakar gida ya kai rabin wata unguwa. To su ina matayensu suke cin karensu babu baka? Ko ba su da iyali ne? Suna da su.
Wasu ma har da 'ya'yansu, sai dai mataye da 'ya'yan duk suna can Abuja birnin tarayya, wasu ma ba sa ƙasar gaba ɗaya. Nan gidan kawai wajen shaƙatawa ne da more rayuwar duniya. Na yi shiru ina ƙara bin layin da kallo. Ko ina shiru, babu hayaniya. Da alama kowa yana cikin gidajensa, ba sa fitowa sai da wani dalili mai ƙwari.
To kamar kullum yau ma za mu dakata a nan, sai mun haɗu a kashi na gaba. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Mun gode da jimirin saurare.